ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan uku miladiya 2025. Allah ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci na Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Sauna Kawaji domin ci gaba da tafsirar Alkur'ani. Muna nan a cikin Suratun Nisa, kuma yau za mu tashi akan aya ta 122 cikin yardar Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, sannan suka yi aiki nagari, Allah ya ce sannu da khiluhum jannat, za mu shigar da su cikin aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha, Allah ce za su dawwama a cikinta. Wa'adallahi haqqa, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne, baya tashi. Kai, wa man asdaqu min Allah qila, babu wanda yafi Allah gaskiyar magana. Wannan aya da take maganar waɗanda suka yi imani, su ne waɗanda sadaqu billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, su ne ma'ana waɗanda suka gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala kuma suka gaskata manzansa sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan matakin farko kenan na samun gidan aljanna. Ba imani, karkasa rai. Ka mutu kana shirka, karkasa rai, domin Allah baya gafarta ma wanda ya shirka da shi. Wa amilu salihati, mataki na biyu, aiki na ƙwarai, at-ta'at, aiki na biyayya ga Allah. Idza kullu ta'ati lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance kowace biyayya an yi ta ga Allah da wadda za yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan hi amalu salih, wannan ne ake kira aiki na gari, aiki na ƙwarai. To don haka babu wanda ya fi Allah gaskiyar magana. Wannan alkawari da Allah yi zai ba da gidan aljanna, to wajibi ne lalle mu kula. To abin da ake nema a nan al-imanu sadiq, imani na gaskiya, wal amalu sahih, da kuma aiki na gari as-salih wanda yake nagartacce. Waɗannan huma miftahul janna, su ne guda biyu na mabuɗin gidan aljanna, wa sababu dukhuliha, da kuma dalilin shigar wannan aljanna din. Duk abin da za ka yi, wallahi inda kana son aljanna, kar ka saki ba imani ba aikin kirki, kawai ka zauna ka miƙe kafa kana ruɗar kanka a banza, kamar yadda aya a gaba za ta gaya mana, ba a ruɗar kai da hikima da dabara da wayo da shantakewa, ka ɗauka kuma haka za ka je ka shiga aljanna. A ko a nan in kaga ka samu albashi, aiki kai, kaga ana biyan ma'aikata, sai ka zo kai ba ka yi aiki ba lokacin da suke aiki tafi gindin inuwa, sun ɗau bulo a ka, sun ɗebo yashi, sun kwaɓa, sun yi komai, kawai da aka tashi biya kai kuma sai ka zo sai kai musu ƙerere, kai ma a baka kamar yadda aka ba su. To Allah, wannan wani irin ruɗar kai ne zai yiwu? To kuma kun san ba zai yiwu ba. Me yasa ba zai yiwu ba? Saboda bai aiki ba. Kun gani? To haka sha'ani na Allah, abin da Allah yake so mu yi aiki. In mun yi aikin bisa imani, to Allah yadda akwai sakamako mai girma da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa.
Saboda haka kar mutum ya yi sake, kuma kada mutum ya yi wasa da samun wannan abubuwa na alkhairi. Don haka domin cewa shi da imani da aiki na gari, wato su suke tsarkake rai. Duk inda ka ji ran ɗan adam ya samu tsarkaka, to imani ya ratsa ran, sannan kuma aikin kirki ya ratsa ran. To da wannan ne sai zuciya sai ta samu tsarkaka. To idan ta samu wannan tsarkin, saboda haka kun ga za ta kuɓuta daga samun halaka, daga nan kuma sai ta zama ta samu hanyar shiga gidan aljanna. Wannan kuma shi ake kira darul abrar da kuma darul yaqin, gidan masu biyayya, gidan mutanen arziki, kuma gidan masu tsoron Allah. To kaga ba za ka samu wannan ba sai da wancan, ka samu tsarkin zuciya, ka samu tsarkin zuciya don Allah yadda, to kaga shikenan dalilin samun shiga gidan aljanna kuma wannan shikenan ya samu insha Allah. To wajibi ne mutum ya gaskata alƙawari na Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah shi idan yi alƙawari, alƙawarinsa tabbatacce ne, wajibi ne wannan cika alƙawari daga bayi. Allah ba zai saba ba, ba kamar yadda munafukai suke ba ne, wanda kun ga cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mana alamomin munafiki. Daga ciki ya ce wa idza wa'ada akhlafa, idan yi alƙawari kuma sai ya saba. To Allah ba ya saba alƙawari. Eh, ƙwarai da gaske. Na'am, mu je gaba.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Na'am.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Laysa bi amaniyikum, ba wai wannan sakamakon lada ko kuma abin da za a samu na lada yana samuwa ne da burace-buracen ku ba, wala amani ya ahlul kitab, ba kuma da burace-buracen ma'abota littafi ba, kamar yadda na faɗa mana a baya, ko kuma kamar yadda ya riga ya zuwa aya da ta gabata baya, imani da aiki nagari wannan su ne sharaɗi ko kuma ginshiƙi ko matattakala da za ta sa ka samu kyakkyawan sakamako da gidan aljanna. Ashe ba da ƙaddarawa ba mutum ya zauna yana kwatance faɗi, yana rinjayar da kansa da samun haƙiƙanin cewa zai samu kyakkyawan sakamako, bayan alhali baka aikin komai ba, ka zauna ka miƙe kafa ka ce za ka ci wai duniya da tsinke. Kun san akwai masu cin duniya da tsinke. Eh, shi zai ci karansa ba babbaka, ya yi abin da ya ga dama, ya yi abin da yake so, duk abin da Allah baya so shi ya ce zai yi. Ai Allah gafurur rahimu ne, ya manta da shadidul iqabi ne kuma. To kayan da kake so za ka ga yanda baka so. Wannan cin buri da tunanin, kamar misalin da na bayar a baya, cewar mutumin da bai aiki ba, ga masu aikin yana kallo suna aiki, kuma aka zo wajen biya kuma ya taso yana son shi ma wai a bashi, da kaddarawarsa cewar ai ana taimako, ai ana tallafawa, ai ana sadaka ma, to shi kenan wannan kaga ba dole ba ne, amma da kai haƙƙinka ne yanzu a baka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala idan ka bi shi kai abin da ya kamata, to Allah ba zai saba ba, dan haka zaka ci moriya. To amma yanzu sai zama na baka yi ba, kuma kake son wai Allah ya baka, kuma ga masu yesu sun yi, kuma sai a haɗa ka duk sai ku zamanto ɗaya da ɗaya. Haba mala, wallahi wannan lalata ce ta shaidan. Saboda haka ka rabu da shi, ka riƙe Allah, ka kama Allah. Wannan kawai ce magana ta gaskiya. To haka su ma Ahlul kitabi ba wai da burace-buracen su ba ne, domin suna alfahari suna kuma riya cewa su ai cewa nabi wannan nabiyuhum wa kitabuhum wa dinihim ai wajada qabla kitab wannan kitabi wa nabiyil muslimin sallallahu alaihi wa sallam wa dinahum fahum afdal. Su cika baki suke da kuri cewa annabinsu, littafinsu, addininsu, ai su sun same shi kafin wannan littafi da kuma annabin musulmai shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ba zai muku aiki ba idan ba ku yi aiki da shi ba. Cewar yanzu muna cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zai sa kawai shikenan sai a ba mu abin da yake na lada? A sai mun yi aiki. To su suna kuri ai komai nasu ya riga na wannan lokacin, don haka a wajen su addinin su fahum afdal, shine mafifici. To don haka musulmai suka dinga yi musu raddi bima huwa alhaq, da abin da yake na gaskiya, wa hukumar Allah ta'ala bainahuma, Da hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala tsakaninsu, bi qawlihi, da faɗin sa, laysa bi amaniyikum, ai ku ayyuhal muslimuna, ba da wannan burace buracen naku ba, wala amani ahlul kitab, ba kuma da burace buracen su ma abota littafi ba, su ne Yahuda da Nasara. Ai laysa al'amru wa sha'nu bil amani al wannan azab, wa da wannan ba ne, da wannan burace buracen kuke tunani ko ku kauce ma azaba, ko ku samu aminci daga azaba, ko kuma a'a ku samu gidan aljanna. To ai ba da wannan ne za ku riga ku samu ba. Magana ce ta ku kaɗaita Allah, ku tsare Allah, ku yi masa biyayya, ku yi aiki nagari, ku tsarkake zukatanku. Don haka ku rabu da fajirci, ku nisanci duk abin da zai afkar da ku cikin sabon Allah. To idan kuka yi wannan, to shine za ku samu abin da kuke so. Shi yasa sai Allah ya ce man ya'mal su'an, duk wanda ya yi mummunan aiki, yujza bih, za a sakanta masa da wannan abu. Kai fajirci, to ka jira sakamako na fajirci. Kai fasikanci, ka jira sakamako na fasikanci. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan, kuma lallai ka sani cewar ba fa za ka sami wani abun dogaro, wani masoyi daga koma da bayan Allah, wala nasira, ko kuma wani mai taimako. Ba yanda za a yi ka samu wannan. Kawai in za ka bi Allah, ka bi Allah, ka tsaya wa Allah, saboda sunnar Allah ce. Sunnar Allah ce, ba za ka taɓa samun wani mai taimako ko wanda zai agaza maka ba in ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Shi kaɗai, shi kaɗai yake da wannan damar. Don haka ka sani cewar babu wani abin da zai amfane ka, kuma ba zai amfani wannan da kuka haɗu ko kai mummunan aiki ba. Haka kuma wala yadurru sahibul hasanati akhar. In yanzu kana da aboki, abokin nan mutumin kirki ne, shi yana ta addini, kai ba ka yi, to kar ka ɗauka kyakkyawan aikinsa zai amfanar da kai da wani abu. Ai kai ba kai ba, kai ba ɗan kallo ba ne, to ka ƙare a kallo, shikenan, sakamakon ka kenan. Allah ya kyauta ko? Eh, na'am, mu je.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, duk wanda ya aikata aiki na gari, aiki na ƙwarai, daga namiji ko mace, wannan kun ga yan haɗar gaba ɗaya. Mata da suke ganin kamar mazaje sun yi gaba a kansu wajen addini, ko kuma suke ganin kamar annabin ma ai kawai annabin maza ne, to maza Allah ya tabbatar muku da ba, a'a, shi annabi ne wanda aka turo shi ilan nasi kafa, zuwa ga mutane gaba ki ɗaya. Wa ma arsalnaka
إلا كافة للناس بشيرا.
illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ko? Yawwa, kuma ai ko sai dan mutane gabaki ɗaya kaf gaba ɗaya, kana mai musu albishir, sannan kuma kana mai musu gargaɗi da jan kunne. Ahir, kar ka sauɗe, kar ka bi shaiɗan, kar ka bi son zuciya, kar ka bi rudin duniya. Wannan ne zai sa ka zauna lafiya, kuma da haka ne saboda haka za ka samu nasarar abin da za ka samu. To don haka ko namiji ko mace, wanda duk ya aikata abin kirki, ya yi aikin ƙwarai, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini. Kun ji, ashe dai maganar dai ta baya ta sakamakon gidan aljanna tana samuwa da me? Imani da aikin kirki. An gane? Nan ga abin da Allah ya ce, wanda duk ya aikata aikin kirki daga namiji ko mace, da sharaɗin wa huwa mu'min, yana mumini, fa ulaika, waɗannan, yadkhuluna aljanna, ana shigar da su gidan aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba a zalunta su daidai da wannan ɗan zaren nan na jikin ƙwallon dabino. In ka ciro, za ga wani ɗan zare a cibiyar yana na ya kwanta haka, to daidai da wannan Allah ba zai zalunce ka ba. An kayi kayi, yau Allah ma da yake ƙari ya ma kyauta kuma ya daɗa maka, har kuma ka yi tunanin za a rage maka wani abu, ina Allah zai maka wannan? Saboda haka ko mun kankanta, ko da fiye da kankantar wannan abin ne, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai yi zalunci a kansa ba. Abin da kai fashi za a baka. Idan kai mai kyau shine zaka je ka da mai kyau.
Kai mara kyau ka shirya, saboda haka shikenan wannan mara kyau kai da haka kuma za ka je ka tarar da mara kyan abin da ka aikata. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai zalunce ka da komai ba. Da haka idan za mu gyara fa mu gyara, in za mu yi aiki mu yi aiki, idan kuma ba za mu yi aikin ba mun gwammace mu yi mummunan aiki, to shi ma alkhabithatu lil khabithin. In dai mummuna ne to shikenan sakamakon sa muni. Amma wanda ya aiki na gari yana mumini ya tsarkake zuciyarsa, namiji ne ko kuma mace, to lallai wannan ya kama hanya ta samun gidan aljanna, kuma Allah ba zai zalunce shi da dai miƙidari na kwatankwace na abin da yake na wannan zaren ba, ko kuma abin da yake ƙasa da haka ko sama da haka, Allah ba zai ba. Na'am.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Na'am. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi, wane ne mafi kyawun addini fiye da wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala? Babu kamar wannan. Yawwa, babu kamar sa. Wato irin wannan tambayoyin ne al-istifhamu inkari, tambaya ce wadda yake tuni musu ya haukanta cewar babu, ai babu, wane ne babu, eh waye wanda babu kamar wannan. Ba za ka taɓa samu ba man huwa ahsanu dinan minhu, daga mafi kyawun addini daga wannan da aka ambata, ya jawo ya miƙa wuyansa kawai shi don Allah yake abinsa. To babu wanda yake mafi kyawun addini ai kamar wannan. Mun ga wannan wata kyakkyawar shaida ce ta mutum ya tsaye da kafafunsa da digadigansa akan addini, ya zama na cewa ya samu tushe na musulunci, asasul islam, kuma shine wannan wuya nasa ko fuskarsa ya mika ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewar ka sani babu wani aiki da zai inganta ga wani Allah har abada. Shine ma'ana ka miƙa wuyanka, ba wai ka zo ka dinga haka ba. Ka zo gabas kana kallon gabas ga alƙibla, shikenan sai ka kana haka, ka dawo kana haka da kana rangaji. A wannan ba shine miƙa wuya ba, an gane ko? Ka tsaya ka yi aikin arziki, kar kuma karkatar da wannan aikin da ake wa Allah zuwa ga wani Allah. To fa ka cinye, wallahi ka cinye. Kawai ka jira sakamako idan da za a ce ka hannunka na dama, riƙe wannan littafin ka ne, sai ka ga to kana gudu kana cewa ga fa littafi na murna ma, ai ka ci jarabawa. Eh, amma da kaga an zo wajen duba jarabawa an liƙe takarda a notice board, kaga yana zuwa kaga ya kama ya fusgo ya yaga ya cillar, me yake nufi? Ya tuntsire mala. Eh wallahi ya ci ƙasa. Eh to haka wanda a lahira wanda su kuma ba su yaƙin kirkin ba, to su ne wanda za a hudo hannayensu ta nan kirazansu a fitar da su ta baya, sannan sai a danka musu takardar. Daga nan sai ga fuska ta murtuke mala, yana nadama, yana kaico, kuma nadamar da ba za ta yi masa aiki ba a wannan rana. Shi yasa yanzu da ake wa'azi mutum ya gyara. Watan tsoron Allah, watan Ramadan, ka dage kana ta sallah, to kar ka yadda bayan azumi kuma sannan ka koma gidan jiya. Ka kasa wannan imanin da ka samu yanzu ka warware shi bayan sallah ko daga ranar sallah. Kun sa akwai masu cin buri, shi fa ranar sallah ya gama tsarinsa, zai buɗe shagala, zai buɗe ɓarna, za a zuba fajirci, za a zuba lalata. Ita ma haka tana nan ta ci buri, ta ci ɗamara, ai kawai jira take ran sallah. Wai yau yanzu mutanen kirki suna nan sun shiga damuwa, azumi ya tuntsire ya gangare, azumi zai ƙare. To su kuma Allah Allah suke azumin ya ƙare. Ɗazun nan muna magana da wasu bayan Allah, wallahi sai zancen nan sai ya faɗo ce, oh kaga azumi dai ya tafi. Buɗar bakin wani ya ce wayyo Allah za a rabu da daɗi. To wannan mai san alheri ne ko? Yawwa, amma su wancan nan kafa su suna nan da suna kusa ya faɗi wannan sai an harare shi. Shi da Allah ji shi.
Wani wai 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 menene? To ba menene ba ko? Allah ya kai mu. Sai a lahira ne za a tantance, za a sha kallo. Za ku gani ku waɗanda kuka ƙi yarda ku bi Allah ku yi abin da ya kamata, to za ku ga yadda makomar take. Allah ka tsare mana imanin mu, ka kuma datar da mu da dukkanin alkhairin da ka shirya wanda za ka bayar. Na'am, a'a, to wa man ahsanu dinan mimman aslama wajahu lillahi. Babu wanda yake mafi kyawun addini kamar wanda ya jawo ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah. Wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautatawa. Wattaba millata Ibrahim hanifa, sannan ya bi addinin Annabi Ibrahim, hanyar Annabi Ibrahim mai kakkiya, to ita bi ta. Millata Ibrahim hanifa sunan masallacin namu ko? To wannan hanyar ta bi ta, hanya Annabi Ibrahim shine Abul anbiya, baban annabawa. Ka bi wannan hanyar. Shi barranta yayi daga dukkanin wani addini da waɗannan ba sare gumaka ma yi gaba ɗaya ba, ya biya musu fata-fata, saboda ba zai taɓa yiwa a riƙe gunki ana abin nan ɗin gunki, saboda gunki ba Allah ba ne, wani Allah ne. To Allah bai yarda ka bi shi ba, saboda haka duk ya biya rarraɗe su ma da ya sassare su, a yi mana aiki. To kai ma kuma lallai ka tsaya da kafafunka wajen bin Allah ɗin, da haka babu kai babu waɗannan gumaka. To wannan hanya ta Annabi Ibrahim ita za ka bi. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Ba sani kuma cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim badadai. Wannan wato wata ziyada ce tana takariri fadlul islam, falalar addinin musulunci, alladhi huwa dini Ibrahim, wanda ya zamanto shine addinin Ibrahim, alladhi ittakhadahu rabbahu khalila, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe shi a matsayin badadai. Wannan wata ɗaukaka ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam bi ittikhadhi rabbahu khalilan, ta yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe shi a matsayin badadai. Wannan an ce wata ɗaukaka ce ta riƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tunda wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, sai kuma me?
ولله.
Na'am.
ولله ما في السماوات.
A'a, kafin wannan to ta kubuce ma ayar, kuma kai ma kuma baka je gano ba ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala da ya riƙe su a matsayin badadayai ne, kamar Abu Huraira ne wanda shi ma yake magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya riƙe shi wannan ausani khalili, ya ce badadayi na yayi mini wasiya, kuma wasiyar da tanne min ita ya ce ban fasa yi ba, da abubuwa guda uku. Yace ba zai bacci ba har sai ya yi sallar wutar yigo. Me sauran guda biyan? A ni zan tuno? To ayi ciniki mana. To ya ma isa haka shikenan. Allah ya samu dace. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahima wannan badadai. To matsayi ne da daraja da ainihin samun kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba kowa ya samu wannan ba. Da haka wannan ziyada ba karamar ziyada ba ce. Allah ya datar da mu. Na mu je gaba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وكان الله بكل شيء محيطا.
Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Lallai duk abin da yake cikin samman nan guda bakwai gaba ɗaya da abin da yake cikin ƙasan nan guda bakwai gaba ɗaya, to dukkan su na Allah ne. Wannan kayan Allah ne. Lallai wannan bayani ne na faɗaɗa bayani akan mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma faɗaɗa wato faɗaɗar ilimin Allah da ƙudurarsa da falalarsa Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Kun ga da Annabi Ibrahim yake ɓanta kuma ya sannan ya barranta daga abin da yake na wannan shirka da Allah ɗin, kun ga ya tabbatar da mulkin Allah guda bakwai da kuma kayan Allah guda bakwai da waɗannan ƙasai guda bakwai don na Allah ne. To in ku haka ne, mai ya kai ka raɓe-raɓe da kama wani daban? Wallahi ba abin da za su yi maka, ba za su biya ma buƙata ba. Don mai neman biyan buƙata ina za shi?
Ya tafi wajen Allah. Allah shi kaɗai shi yake da wannan biyan buƙata. Da kar ka kuskura ka bi wani ba Allah ba, kar ka riƙi wani ba Allah ba. Idan kana son kanka da arziki kenan, in kuma fitina kake neman ka buɗe wa kanka, to wannan kuma shi kenan ya riga ya rage naka, sai ka je ka yi abin da za ka yi. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata dangane da dukkanin komai, to iliminsa ya kewaye da wannan abu. Babu abin da Allah bai sani ba na waɗannan al'amura a cikin mulkinsa, domin shi ne rabbu kulli shay'in wa mulki, shi ne ubangijin dukkanin komai da kuma mallakarsa, shi yake mallaka. Da haka Allah ya wadatu an sa'ir makhluqatihi daga sauran ababen halittarsa. In ma za ka bauta masa, ka bauta masa, in ba za ka bauta masa ba, ka tafi ka je kai gama biye biyanka, amma wallahi hasara ta kace. Allah ya ganar da mu. Na mu je gaba.
ويستفتونك في النساء.
Na'am.
قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن.
Na'am.
اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
To an shiga wani sabon abin kuma, wa yastaftunaka fin nisa. Wani ɓangare na sahabbai sun zo suna tambayar ka game da sha'anin gadon mata. Suna tambayar game da wannan. Wato idan muka duba al'amarin gadon nan har yau yana ta kawo rigingimu, musamman ga waɗanda suka kasa sallamawa wannan lamarin na Allah ne, rabon gado na Allah ne. Shi ya kasa, ya ce namiji yana da kashi biyan na mace, ita mace tana da kashi ɗaya. Amma duk da haka sai ka ga ana ta jayayya. To a wannan lokacin ya zama na cewar wasu daga ciki suna mamaki, yaya za a ce da yaro ƙarami da mace da namiji babba da kuɗin goro. Misali na kuɗin goron, babba da yaro. Yanzu jaririn da aka haife shi yau yana da wanda shi kuma kila ya kai shekara 50 a duniya, uban ya mutu. To lizzakar mithlu hazzul unsayin, abin da aka ba wa babban nan kashi biyu aka ba shi na mace ɗaya, to wannan jaririn shi ma haka za a ba shi. Idan babban nan ya samu gida da mota masu daraja iri ɗaya, to wannan jaririn shi ma haka za a ba shi. To sai suke ganin kamar wannan rabon ai bai ba. To a sha'anin Allah za ka yi makutse, ba amendment ba a cikin dokokin Allah, ba maganar a ce a zuwa ɗan gyare-gyare. Shi yasa mata a Najeriya wani lokaci da suka ruɗe suke cewa bari su tafi majalisa a duba sha'anin matan nan, waya yi gyare-gyare. Me za a gyara muku? Ba abin da za a gyara muku. Kun ci bulus wallahi, kun samu ceto, Allah ya ƙwace ku. Dan ba dan haka ba, ba dan zuwan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam da abubuwa suka saitu, shikenan. Na faɗa mana a jahiliya, idan mutum ya mutu ya bar matarsa da dukiyarsa, babban ɗansa kawai sai ya gaji, shikenan. To ka samu haƙwato ki yanzu ke har gobe mahaifiyarsa ce, bai isa wannan ba, kuma dukiyar ki take ce, sai an cire wannan tumunin a danka miki a ce ga tumunin ki na ta gaba. Da Allah ba godiya ya kamata mata su yi ba. To amma sai su zauna shikenan, sai Yahudu sai su zo sai su fara wanke musu kwakwale su ce ke kya yadda ke wannan ai zalunci ne, wannan ba daidai ba ne. Subhanallah, wallahi ba a zalunce ku da komai ba, kyautata muku aka yi, aka alkinta muku.
Duba ku gani, annabi bai bar duniya ba, a hajjinsa na ban kwana ya dinga jan kunnen maza, yana cewa a tausaya muku, a tausaya muku. Kuma fa da mazan yake. Yasa muke ce duk namijin da baya tausayin matarsa, baya da lokacinta, baya sauraron ta, to ka tsallake wasiyar manzon Allah. Saboda sai da kulawa, sai da kulawa. Akwai wanda ya baya wa matarsa magana, wanda ya ce sai ta raina shi mugu. Kaji lokacin da yake zuwa zance akwai labarai. Na faɗa muku la ko wanda shi turaren da yake fesawa ma, ita budurwar da gidan suka ce ƙanshin turarensa ne a lokacin ba waya, ƙanshin turaren ne wannan wayar. Hello, eh, ce na zo. Kawai ƙanshin da ya dake gidan. Amma yanzu da ya zo da yake gidan shi da turare sai a hanya, sai zai fita, duk ya manta, ya manta wannan. Ita ma kuma haka fa, in za ta fito ko yanzu sai ta kashe masa lokaci, ta ɓata masa lokaci. Duk me take yi? Tana gindin madubi, ta ja jagira, ta ja fankeke, ta ja na mashin, ta ja wane ne, duk abin da za ta shafa malam, wai so take sai ta gama burge shi gaba ɗaya. Amma yanzu na rantse da Allah sai ya je ya da ya zo tare da ita da ɗaurin ƙirji malam, shut up. Ga ta a tsakar gida, da an yi magana ta janyo nono tana cusa yaro a baki. Ita bata san lokacin dawa mijinta ba, bata san ta shirya ba, bata san ta ɗau hankalinsa ba, bata san ta burge shi ba. Yanzu duk ta tashi daga aiki ga baki ɗaya. Kuma ya gano can kyalle kyallensa, ya gano wata ta share ado, kuma nan ta zo ta tada hankali, wai ita ba za a yi mata kishiya ba. Ya ba za a miki kishiya ba? Yau bi ma na rantse da Allah ya danna miki biyu, ai sakamakon ki kenan. Waye ce ki yi sake? Wataƙil kun ga da bata zama haka ba, yaya? To kai kuma mara kirki, kai ba wanka, ba tsafta, ba gyara, ba komai, haka kake so kuma a ci gaba da yi maka biyayya? Ai ba haka ake ba. Kai ma ka gyara, ka gyara, a samu tsafta, a samu mutunci, a samu kirki, a samu abin da ya samu. To wannan dalilin na ganin cewar kamar an samu wani daidaito, to shine suka zo suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yastaftunaka fin nisa, ai suna tambayar ka, ba su gushe ba suna taimaka tambaya game da sha'anin wannan gado na mata da waɗannan haƙƙoƙi na miras da kuma haƙƙi na ainihin wato sadaki. Qulillahu, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yuftikum fihinna, ai Allah ya riga ya baku fatawa akai, Allah ya amsa muku, Allah ya riga ya faɗa muku abin da zai faɗa muku game da sha'anin wannan. Wa ma yutla alaikum, da abin da kuma ake karanta muku fil kitabi na littafi, fi yataman nisa, game da abin da ya shafi gadan yara mata marayu, allati la tu'tuna hunna ma kutiba lahunna, waɗannan da baku ba su abin da aka rubuta muku, aka rubuta lahunna nasu ne ba, wutar gabuna, sannan kuma kuna kwaɗayi an tanke huhunna, ku aure su saboda kun gansa tsala tsala kyawawa ne, to sai kuke son ku aure su. Wal mustada'afina, da kuma raunanan yara, min alwildani, na daga waɗannan yara ƙanana. Wa an taqumu lil yatama, sannan kuma lalle ne ku tsayu ga abin da ya shafi marayun nan bilqis da Allah ya ce da adalci. Sha'anin wannan marayan ku daina wasa da shi, ku daina sakaci, lalle a samu adalci. Ku sani wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata inda na alkhairi ne, to fa inna Allah kana bihi alima, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata masani ne game da shi. Allah ya sani. Da kar ku dinga wa marayu burin burin, sha'anin sadakin mata ku daina musu burin burin. Allah ce wa atun nisa sadaqatihinna nihila, lalle ku ba su kayan su cikin jin daɗin rai. Da haka ku zo ku danka musu abin su, ku ba su, ku mika musu dukiyarsu, abin da ake so kenan. To don haka a nan za mu fahimci yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana yadda zamantakewar mu za ta zamanto da marayu mata, wanda kuma idan muka koma tun daga farkon surar, ai za mu ji yadda duk aka yi mana bayani dalla dalla dalla. Wannan sha'awarka da yarinya, in za ka aure ta sai ka bata sadaki, in tana son ka shikenan, ba ta son ka yi haƙuri, amma kar ka zo ka yi musu ƙarfa ƙarfa dan 'ya'yan marayu ne ko kuma dan saboda sun tara wani abu. To wannan Allah ya riga ya fitar da wannan fatawa, ga yanda za a yi, Tun daga farkon sura da an yi bayani akan almustada'afina min alwildani, waɗannan masu rauni yara su ma haƙƙinsu lalle kar mu yi wasa da shi. Adalci a tsakanin marayu, saboda haka mu tsaye da adalci na gaskiya game da sha'aninsu. Mu yi adalci, mu yi daidai, za mu tafi ma za mu bar baya, ko muna son mu ma bayan namu yayi kyau, to sai mu tuna inda Allah ya ce wa atul yatama amwalahum. Allah ce ku ba wa marayu dukiyoyinsu, wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Allah ya ce ahir ga jan kunne, kada ku juya musu abinsu da yake mai kyau ne da naku mummuna. Shine misalin ga shagonsa yaron nan a cikin kasuwa, babbar kasuwa, kasuwar da tafi tsada misali. Shi kuma wannan da aka ba wa dukiyar maraya kula da ita, shi kuma sai zama na tasa rumfar a wata kasuwa take, irin kasuwar gefen ƙauye. Kun ga darajarsu ba za su zo ɗaya ba. To amma sai ya hau kan wannan rumfa ta wannan kasuwa nagartacciya ta wannan yaron, da an zo kawai ya musanya sai ya ce ai ga gadon yaro na. Kila wannan an saya miliyan 10 rumfar yaro, shi kuma wannan tasa miliyan 1. Bai musanya ba? Kuma ya musanya. Saboda haka wannan duk Allah ya hana. Sannan ya ce wala ta'kulu amwalahum, ku daina cin dukiyoyinsu ila amwalikum, zuwa ga dukiyoyinku. Innahu kana huban kabira. Wannan fa laifi ne mai girman gaske, zunubi ne duk wanda yake irin wannan. Saboda haka babu kyau da haka a lallaba dukiyar marayu, kuma a hankali da cin dukiyar maraya, a kiyaye sauɗa da wannan juya ta, wannan laifi ne babba. Na
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا.
Na
والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح. وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
To a nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya faɗo dangane da sha'anin zamantakewar miji da mata. A zamantakewa kun ga dole dai sai haƙuri, kuma abu ne wanda yake dama gidan kowa yana nan, zo mu zauna, zo mu saba. To Allah ya ce wa in imra'atun, game da sha'anin matar da khafat min ba'aliha nushuzan, take jin tsoron tutsun mijinta, mijinta yana mata tutsu, au iradan, ko yana ɗauke mata kai, ya ƙi kula ta, ransa ya ɓaci da sha'aninta, ta nemi masa wasu abubuwa, da haka shi kuma ya zo ya fara gallaza mata, ya yi wannan, ya yi wannan, ya yi wannan. To a irin wannan, ko ya ɗauke kai, baya ba ta kula wadda ta dace, to shine au iradan, fala junaha alaihima, Allah ya ce babu laifi a gansu, an yusliha bainahuma sulha, su zauna su yi sulhu a tsakaninsu. Wannan ba wani ake nema ba, ba third party ko yawo, ba mutum na uku. Ku zauna, idan kuka zauna, ki hajiya gyara zuciyarki, ki dan Allah ki gane kurakuranki, ko idan ya faɗi kurakuranki ki yarda da kurakuranki kuma ki gyara. Sannan kai ma a naka ɓangaren ka zo da buɗaɗɗiyar zuciya, ka saurare ta, ka ji me matsalar ta ko me take so, to insha Allah za a samu daidaito. Wannan ya shafa ruwa wallahi, dai za ka zauna kai ko sulhu ne kai ma mai yin sulhu, ka lura. Shi yasa kar ka kuskura. Yanzu mace ce ta yaji sai ta zo gida, kai abokin yayanta ne ko wane ne ko ma dai yaya dai kuke, a zauna kai ta zagin mijin nan, ita ta kawo ƙara, ya mun kaza, ba yi da kirki, ba shi da mutunci, kai ma sai ka ci ai na lura kam shi gangare ne mijin nan naki, mutumin banza mala. A to wallahi kana nan zai zo ya lallabo, ya zo biko. Da ya zo biko ya zo shikenan, ya dan Dama daɗin biko ka ɗan riƙe wani abu ka tafi da shi, kar ka je hannunka haka. Ba biko ka je ban ka je hannunka haka, amma ka lallaba ka zo da wani abu. Idan ka zo da shi, saboda haka shi kenan, kamar 'yan kajinka da 'yan kayan kwalliya, dama kuma can akwai saɓani akan ma rashin kayan kwalliyar, to ka zo ka miƙa mata. Ba ta a yi zance, a yi zance, ta ce to shi kenan, yanzu ai an huce ba komai, to zan dawo. Sai an koma malam, suna zaune suna hirarsa mai daɗi. Shi to yanzu kin banda abin ki ba, yanzu ga irin ta nan ma kin tafi kin je kin dace. To ai baka san wani abu ba, Allah ne fa kana da rabo fa, wallahi sa'a kai sa'a kuma i to wani ma ai ce Allah kan na dawo. Yanzu kaga ta haɗa rigima a tsakaninta da wa ita fa taimakon taimaka mata kai a lokacin nan, amma yanzu sai ta zame, yanzu sun shirya da mijinta, don haka kuma ta mai da gaba tsakanin can da can. Shi yasa kawai in ta zo ta gama tsare-tsarenta, ce to ki haƙuri ba komai, za mu bincika, za mu ji, kuma za mu ja masa kunne ya daina, tsaya iya nan. In kana son kanka da arziki, don haka labarin ma ba zai ji ba. In ko ya ji, to kaga ba na haɗin faɗa ba ne. To wallahi ai dama ce ai ya san za a daidaita, za a shirya, shikenan an wuce wurin ko. To in ko ba haka ba, wallahi za ka ga sai daga baya kuna haɗuwa da mijinka ga yana wani shan kunu, yana na ɓata rai, wai ka zama abokin gabansa, wai kai ne wai ka zuzzuga masa mata. Da wani abu ya haɗa ku da shi, za ka ji ya fara furtawa, ya fara sako zance. To ba na zance ba ne, zance ne matar ce take gaya masa, ka goyi da bayan da bayanta, saboda haka har kana son ba za ta koma. In ya san akwai aure, abokin wasa ne, to daga nan kun shiga rigima da shi, saboda yana ganin kamar juyin mulki za ka yi masa, kamar juyin mulki za ka yi masa. Yi mana a wani dattijo ma ba haka muka ji labari ba, wani ya zo ya ce ashe makashinka na tare da kai. Uwar gidansa ce ya je zai musu sulhu. To kuma daga baya kuma daga sulhu shine shi mijin fa yake cewa ya gano fa so yake fa ya rusa auren nan kuma ya maye gurbi. Amma ina jin fa sun yi sulhu ne ko daga baya, duk da dai an haɗu sai an ɗan taɓa kaɗan, sai ya ce makashi na, makashi na na tare da ni dai. Eh, to don haka idan an samu wannan rashin fahimta na tsakanin miji da mata, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu laifi a gare su an yusliha bainahuma sulha, da haka zauna su daidaita kansu su yi sulhu tsakani. Wasulhu khair, Allah ya ce sulhu shi yafi alheri. Ku zauna kuma wannan ya fi daɗi wallahi, kar ku bari wani ya shigo muku. Sai dai in gararin ya kai garari, ai Allah da kansa ma ya ce fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ko in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Idan ta kici ta ki cinyewa, to wannan duba wanda yake ke ɓangaren ki, duba wanda mijinki yake jin maganarsa in yi masa magana, ko babansa, ko ɗan uwansa, ko amininsa, ko maƙocinsa, ko malaminsa, ba za a rasa wanda yake jin maganarsa ba. In ku aka rasa ko ɗaya a nan, to ba mutumin arziki ba. A ce shi ba wanda yake, za ka ji mace ta kama ƙara, amma wallahi wai sai ta wuɗi baki ta ce to ai shi duk wanda ya gaya masa shi ya ce ba ruwansa da kowa, ba wanda ya isa. Saboda ka samu kuɗi, nawa kuɗin suke, nawa ne suka yi kuɗin, kuma kuɗin yanzu babu. Ko ai da kuɗi wata tsiya ce ta malam Buruntum da yake cewa, ya ce ai da Ƙaruna ya sayo kansa abin da zai saya, amma yanzu kuɗin ya masa amfani, ha wuta fa ya tafi. Ko idan mulki ne yanzu ina Fir'auna, ina mulkin yake? Babu. Da sauransu su Ƙaruna, duk waɗannan su Hamana, duk abin da suka zo suka yi sun yi sun tafi zero. Wannan bai amfana musu komai ba. To kar ka yadda wai har a dinga ba da shaida a kanka ana cewa kai baka da mafaɗi, ba wanda ya isa da kai. A'a, wallahi lalacewa ce, lalacewa ce. Amma kai ke tunƙaho ma in aka ce za a gaya wa na matsalar ka, ka ba da haƙuri, ce ba na so ya sani. Wannan fa ya nuna wallahi kai mai imani ne, kana da kunya. Ai imani da kunya ya suke? Ba dan juwa da dan jimmai suke ba? A Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa a garin Madina, sai ya ga wani da shi da ɗan uwansa yana mar faɗa, yana kada Allah ka fiye jin kunyar tsiya, kai ka daina wannan jin kunyar, me amfanin wannan irin wannan? Annabi ya dawo da baya ce da'ahu, kale shi. Alhaya'u min al-iman, kunya tana daga imani. Ai imani ne ya sa shi jin wannan. To a zo a faɗa maka ce a ba na son wane ya sani, ba na son wane ya ji, saboda kana jin nauyinsa. Halla da fa za ka samu ba, saboda kayi abin arziki, kayi abin kirki. Amma wallahi da ya buɗe baki ba kamar wannan tsagirin yaran na yanzu, je ka faɗa ɗin, a je a gaya masa ɗin, me ya isa mun, duk abin da zai yi yayi. Ai kai ba dan arziki ba ne. An ce za a gaya malamin sai ya ce a je a faɗa ɗin, a je a faɗa, saboda ka daina malamin. Malami ya ba mutumin banza ba ne. Ku yi ta kawo ƙara wajen malamai. Allah kuwa, kun san dalili? Wallahi in yayi tutsu, malam ya masa wata addu'ar ya tofe shi, shikenan ya tashi daga aiki. Ai ba shikenan ba? Bakin malami ya ba wasa ba ne. Wallahi ba wasa ba ne. Mutane ne kawai yanzu da suke ta rena malaman, suke ta ganin abin nan ne, a'a. Amma yanda Allah ya ce wallazina utul ilma darajat, ko? Wannan darajojin suna nan daga nan har tashi alkiyama, wallahi suna nan. Malamai suna nan akan gwadabansu. To Allah ya datar da mu. To dan haka Allah ya ce wa sulhu khair, sulhun nan shi yafi alkhairi, ku daidaita din a tsakankaninku. Wa uhdiratil anfusu shuh, wato ita zuciya rai an jefa mata rowa, marowaciya ce. Eh, abin da duk yake lizimta na daga ran dan adam baya rabuwa tsakaninsa da wannan ita matar, to kamar namijin ne a cikin wannan. Gani? Za ta zo magana haƙƙina ne, maganar wane ne, kaza da kaza da kaza, tare da cewa kuna ma iya daidaitawa game da sha'anin haƙƙi. Maimakon kai saki, abin da ya fi sauƙi, ta yi haƙuri da wani haƙƙi nata. Ya tabbata a baya ɗin ya faru irin wannan, wanda ya zo a'a zai saki matarsa, ko kuma babu daidaito, babu daɗi a tsakanin zamantakewarsa shi da matarsa. To amma yanzu ta haƙura da kwana, ko je ka auro wata, shikenan, amma ni dai ina nan a matsayin matarka, shikenan, wannan sulhun yayi. Kai ka janye sake, ita kuma za ta yi haƙuri da wannan haƙƙin. Ko a'a banni in ci da kaina, shikenan, a'a ba na buƙatar kwana, je ka, amma dai banni a wannan. Duk ba sulhu ba ne wannan? To wa sulhu khair. Saboda haka shikenan, ita zuciyar sai a warware wannan matsalar tare da ita. To Allah ya ce wa in tuhsinu, haka ne? Idan kuka kyautata, kuka yi abin arziki, kuka yi abin alkhairi, kamar ban ga wurin ba. Yawa, wa in tuhsinu, idan kuka kyautata. Abu na biyu, wa tattaqu, sannan kuma kuka ji tsoron Allah. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Lalle dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ba da labari ne dangane da wannan abubuwan da kuke aikatawa. Kun ga me sharuɗa, sharaɗi guda biyu. Wa in tuhsinu, abu na biyu, wa tattaqu, ko ku kyautata. Wanda da ya kyautata, Allah yana tozarta ladan wanda ya kyautata ne? A tsoron Allah, wanda ya tsoraci Allah, ba Allah ma mafita yake sanya masa ba, kuma ya azurta shi ta inda ma bai yi tsammani ba. Kun gani ko? Innahu man yasbir, innahu man yattaqi wa yasbir, ko da Allah yake faɗa, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ku kyautata, wallahi za ku ga ai hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Sakamakon abin arziki, abin arziki. To a tsakaninka kai da matarka, kyautatawar idan ta zo tsakanin ke da mijinki, ki abin arziki zaki gani ba ni da abin da na yi ba gani yake ba, ni ya tsane ni, ni kaza da kaza da kaza. Ai ka rusa kanki kike, wannan mitar ma ita ce take damunsa. Kin zo kin dame shi da mita, za ba kyautata masa, wai wai na kyautata, na kyautata. Kuma kin kyautata sai kin zauna kina gorance gorance, wai gore take, na yi masa kaza, ni ne masa kaza, daga gidanmu ma an kawo masa kaza. To sai me? Roƙa yi, kuma dai roƙa ta ƙarfi kuka ɗauka kuka bashi, kuma yanzu kiya masa gori. Yanzu kawai kyautata masa, ke fa aljanna yake nema, ko ba ki samu aljanna ba sai kin masa biyayya. To kuma menene wannan na hauma hauma da hayaniya? Saboda haka a gyara. Mu je gaba. Walan tastadiu.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Na'am.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa. Allah ya ce ba za ku taɓa daidaita ko ku iya ba dangane da dai wannan an ta'dilu, ku daidaita bainan nisa'i, tsakanin mata. Ma'ana wadda take da kishiya, mutumin da yake da auren mace fiye da ɗaya, ka zo ga uwar gida ga amarya, wannan ka daidaita soyayyarsu a cikin zuciyarka ba za ka iya ba. Ka ji yadda kake son uwar gida haka kake son amaryar, ba zai yi ba. Ko yadda kake son amaryar haka kake son uwar gida, in dai a cikin zuciyar ne, ba zai yi ba. Dole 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 sau uku ko to ko daga buzo an gane yauwa, saboda ta fi kyautata maka, ta fi kula ka, ta fi kaza, ta fi kaza, ta fi kaza. Da kuma wani abu na ra'ayi, wai irin abin da ake cewa son maso wani, can ga wadda take son shi, amma shi kuma tunaninsa yana kan waccan ko to shi san dalilinsa, shi san dalilinsa da ya sa yake son waccan ɗin. To amma dai ku daidaita ɗin, Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ku samu wannan ba walau harastu, ko da kun yi kwaɗayin haka cewar ku daidaita tsakaninsu, ka iya mallakar zuciyarka, ka mallaki ranka ta wannan, ka daidaita tsakaninsu, ba zai yiwu ba. To amma duk da haka idan ba za a iya samun wannan ba, fala tamilu kullal maili. Allah ya ce kada ku karkata dukkanin karkata gaba ɗaya. Yanzu tunda amarya ka fi so, to kar ka tafi har duk duniya ma sai ta gane. Ba su dai da sharri, akwai masu sharri da masu haɗa gulma, shine sai a ce ya ba ke fa yake so ba, ai na gan shi ma ya mata kaza, ai wancan ma aka yi mata kaza, ai wannan ma kaza da kaza. To wannan gulma ce, san ta haɗa ki faɗa ta raba ki da mijinki, ita bata samu rabin rabin naki ba. Wallahi ki je gidanta bata samu ba, amma ta zo ta cika ki da surutu, ai ni mijina yana man kaza, ai yana man. Kwanakin baya irin wannan haka ya faru a wani waje. Wallahi malam, matar da abin ya faru a kanta ita ce da kanta ta da tana kokawa, ta ce au, ashe tsiyar da aka yi mata kenan. Mace ce ita mijinta gidanta har AC tana da shi, amma wallahi wanda suka dinga ziga ta ko kwakwarar fanka ba su da ita a gida, amma suka dinga sa ta kawai wai ai su in za su tafi kasuwa su ba sai sun tambaya ba, in mijin ma ya dawo ko ya zo ya tarar, kawai ta ma sai ta fara fita. Ran nan tabbata ta tafiya ta kasuwa, bayan ya jajja mata kunne ya zo ya tarar bata nan, ya maka kwaɗansa a gida sai ya kulle. Ita kuma saboda wancan masu zigar sai ta hau dokin naƙi, ita ma ta kufula ko ta tafi gida. Daga nan kuma shikenan aure ya mutu. Ta ga auren ya mutu babu ko ƙwaya ɗaya da ta zo cikin masu zigar nan da ta zo ta yi mata jaje. Allah ya kiyaye, ashe abin da ya faru kenan. Wai a sannan ne sai ta gane cewa oke, bayan ke ɗin ma da wata kyan a gaba, ashe matsiyata ba so na suke ba ƙaunata suke ba. Mata ku yi hatara wallahi. Da ta ganki cikin rufin asiri, na rantse da Allah za ta rabo, to wallahi kin fita jin daɗi, kin fita jin daɗi. Ku je ki gani kula da mijinki yake baki da yake renawa, to wallahi ta taki ta fita ta. Saboda haka ba za a taɓa samun wannan ba. To amma Allah ce din fala tamilu, kar ku karkata dukkanin karkata, fa tazaruha kal mu'allaqa. Ita wadda a zuciyarta ka kake jin sanna ta kaɗan ne, kamar yadda ita kamar tara ta yayya. Da haka har a zo ana gane ya tsakanin matanka ga bora ga mowa, ba a san wannan, ba a so. Yadda wannan za ta ci shinkafa da taliya da salad da nama da kaza, to haka wannan ba. Kar ka zo wannan ga daɗi, wannan kuma ka zo ka haɗa su da dambu, ko ka ce a yau dambun ma wasa ne.
Ba wasa ba ne, amma shinkafa da salad ka ba wannan, ita ma wannan ka ba ta shinkafa da salad da ta ci, ba wani wayo da za ka yi mata. Ko dambu, ita ta zaɓi ta ci dambun can ta je ta ƙarata. Amma kai abin da Allah ke so ka daidaita sutura, ka daidaita su, ba wannan ka sai mata babbar atamfa, wannan ka saya mata karama ba, wannan babban leshi, wannan ka sai mata karama ba. Ba a yin wannan, ba a yi. Kuma dolanka duk yadda kake jin ba ka son ta, sai ka kwana a gidan, sai ka daidaita musu rabon kwana. In kwana ɗaya ɗaya kake ko ina sai ka yi ɗaya, idan biyu biyu kake ko ina sai ka yi biyu. Ba za ka zo saboda ita ba ta ranka sosai sai ka ce kwana ɗaya, waccan da ka fi so kwana biyu. Azzalumi ne kai. Ran alkiyama da an ganka ma za a gane ka, zan za ka taso ɓarin jikinka a shanye, wallahi haka za ka taho. Saboda haka ahir ina ga kuma lokaci wai ya kai ko? A to ai ma mun zo ƙarshe ko? To Allah ya ce wa in tuslihu, idan kuka daidaita, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana gafurar rahima. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbata mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. To mu kwana anan insha Allah. Gobe idan mun zo akwai dan sharhi dangane da irin waɗannan abubuwa dai. Ko a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko rabo ne zai raba, ya gaya wa Allah cewa to iya abin da zai iya yi kenan. Don haka sauran kuma abubuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya shaida. Allah muna roƙonka gafara da afuwa da rangwame. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.